Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo.
Matar Gwamna kashi na uku. Ladies Halal Salon and Spa waje ne da ya amsa sunansa, domin kuwa dukkan abubuwan da ake gudanarwa a wajen suna ƙoƙarin tafiya da tsarin da bai kauce wa tsarin Musulunci ba. Waje ne da Asiya Shahida, Queen B da Alhaja Oyiza suka buɗe saboda samawa mata wajen kula da jikinsu. Ma'aikatan wajen dukkansu mata ne. Cikin ayyukan da suke gudanarwa a wajen akwai wanke gashi, drying da kuma stretching, suna gyaran farce wato manicure and pedicure, ana kitso da kuma ƙunshi. Sannan watanni 5 da suka wuce da suka dawo sabon shagonsu da ke anguwar GRA suka fara gyaran jiki da spa treatment a wajen, wanda ya haɗa da body, hair and foot massage, facial treatment da sauransu. Shigowar Shahida sashen da ake yin gyaran gashi da kitso ya sa wajen ya yi wani irin tsit. Precious da ke yi wa wata mata kitson wig ta tsaya da kitson tana kallon Shahida jikinta na ɓari. Matar ta ɗan ɗago ta ce, "Ya kika tsaya?" Tunda ba sa sai da gashin wig, kenan matar ce ta zo da abinta. Shahida ta faɗa a ranta. Precious ba ta san Shahida na cikin shagon nasu ba, da ba za ta yi gigin fara yi wa matar nan kitson wig ba. Ta san dokar shagonsu, amma wannan matar kwamishina ce, duk da ta hannun Queen B ta zo, ta tabbata za ta raɓi maiƙo a jikin matar. Shi yasa da matar ta nuna kitson wig za a mata, ba ta iya yi mata musu ba. Shahida ta ƙaraso gaban matar sannan ta kalli Precious ta ce, "Ina ba wa mutane dama ɗaya tak a rayuwa. Na ƙarshe kenan da za ki sake taka mana dokan wannan shago, ki maida mata kuɗinta ta bar mana waje." "Malama, ban gane me kike cewa ba, da alama baki san ko ni wace ce ba. Duk wanda ya shigo wannan waje domin a masa wani abu a nan, to sunansa customer. A dalilin an ɓata miki lokaci za a maida miki kuɗinki, don haka ki wuce wajen da suke yin irin wannan kitso a ƙarasa miki a can." "What nonsense!" Matar ta faɗa a fusace tana miƙewa tsaye. "Idan kin fita ki ɗan ɗaga idonki sama, za ki ga sunan wannan waje. Saka gashin wig baya cikin services namu." Daga haka Asiya Shahida ta bar wajen. Tana jin matar tana ta zage-zage amma ko a jikinta. Ta yi wa matar farin sani, Habiba sunanta, a ƙasan layinsu ta taso. Ta tsula bariki sosai kafin ta auri kwamishinan ilimi shekaru 3 da suka wuce. Dole ta yi magana da Queen B ta jawa Precious kunne tunda ita ta bata aiki. Idan irin haka ya ci gaba da faruwa a salon ɗinsu, zai zama babu wani bambanci tsakaninsa da sauran gama garin salon. Shahida na zaune tana zana wa amarya Laila lalle a hannu, ta ji matan da ke wajen sun saka ihu. Basma ta ce, "Jennifer, ƙara mana volume mu ji me yake cewa." Kafin ta gama maganar ma, ta riga ta ƙara volume ɗin. Muryan da ya doki kunnen Asiya ne ya sa ta ja dogon tsaki ba shiri. "Yanzu don Allah saboda wannan wawan kuke ta ihu?" Banza suka yi da ita suka ci gaba da yaba mutumin da ke magana a cikin TV. "Ki ga idonsa don Allah, ko idon kaɗai Allah ya bashi wallahi an zuba masa baiwa." Wata daga cikin ƙawayen amarya da ake wa lalle ta faɗa. "Allah ya shirye ku gaskiya. Mutum tsohai-tsohai da shi, ku dinga wani drooling a kansa kamar wasu ƙwailaye. Ke dai 'yar baƙin ciki ce Asiya. Allah ya isan ma SSK ɗinmu, za ki kira shi tsoho." Kafin ta yi magana kuwa Asabe ta ce, "Ni kisan Allah yanzu haka idan da za a ce na zaɓi tsakanin SSK da kuma Ubaid ɗinki, Asiya, wallahi tallahi SSK zan zaɓa." Asiya ta fusata ta kai wa Asabe duka. Asabe ta kauce tana yi mata dariya. Ranan har Asiya ta gama yi wa amarya Laila lalle, bata daina diri ba. Hayaƙi ne kawai bai fito daga bakin Asiya ba saboda yadda ta dinga faɗa akan an haɗa masoyinta Ubaid da SSK. Gashi nan ai ya ƙi biyan albashi, ya bar mutane da yunwa. Idan ka yi magana kuma a fara ganin baƙinka.
Mine, kina da abin dariya wallahi. Tunda muka zauna a nan ba hiran da muka yi sai ta SSK. Ki rage ƙiyayyar ki gare shi please. Abin ya fara yawa, amma ya Ubaid yanzu dai ya ajiye maganarsa a gefe tukunna, albishirinki. Asiya ta haɗe rai ta juyar da fuska gefe. Mai Asiya, haka zan tafi gida ba tare da kin min murmushin kin nan mai sanyaya min zuciya ba? Ka je SSK ya maka murmushin tunda ka damu da shi. Me zan yi da murmushin ƙato bayan ina da kyakkyawar budurwa a kusa da ni? Dama ina so na miki maganar gida ne, amma tunda kin yi fushi, shi kenan. Dan Allah, an gama gyaran kicin ɗin? Ta faɗa cike da excitement. Wagga Bafulatana ba ta da kunya samsam. E ɗin, ta faɗa tana murguɗa masa baki. Kin ga ɗan bakin nan? Da Allah zai kai mu nan da wata 5 da kwana 13, da na jima da maganinsa. Asiya ta yi saurin sunkuyar da kai tana rufe bakinta da tafin hannu tana murmushi cike da jin kunyarsa. Gara ma ki sani, a matse nake wallahi. Abba dai ya cuce ni da ya saka bikin nan da nisa haka. Tunda Mustapha Fati bai gama shiryawa ba, da an yi namu bikin, idan ya so sai a yi nasu daga baya. Ya Ubaidu, wai ka je in ji Abba. Muryan ƙaninsa Musa ya doki kunnensa. Musa, kana so in zane ka ko? Za ka faɗo kanmu ba sallama sai ka ce wani dabba? Musa ya fece daga wajen da sauri tun kafin Ubaid ya damƙe shi don ya san halin yayan nasa sarai. Barin je wajen Abba. Idan ka je ka kai masa ƙorafinka, ƙila canja ra'ayi. Ahaf, ashe ba ni ɗaya na matsu ba kenan. Bata amsa masa ba ta wuce ɗaki da sauri. Murmushi ya yi mai daɗi yana addu'ar Allah ya kai shi lokacin da Asiya Shahida za ta zama mata a gare shi. Asiya na shiga ɗaki ta faɗa kan gado, murmushi take yi tana jin tsananin shauƙin son Ubaid. Ba za ta ce a matse take ba, amma har ga Allah ba ta so aka saka bikinsu wata 6 ba. Ta ɗauka wata 3 ko 4 Abba zai sa. Ko da yake duk dalilin Mustapha wanda zai auri Fati aka kai bikin da nisa, saboda ya ce bai gama shiri ba. Su ma ɗin cikin wata 6 kam sun gama shirya komai. Ƙaran shigowar notification ta ji a wayarta da ke gefen gado, da sauri ta jawo wayar don ta san ba zai wuce saƙon favorite poet ɗinta ba ne, wato Kasasa. Ai kuwa tana buɗewa ta ga saƙon email ɗin daga Kasasa. Tunda ta subscribing a website ɗin, to koyaushe ta ɗaura sabon poem za ta gani a email ɗinta. Ta karanta poem ɗin ya fi sau 5 kafin ta miƙe ta je ta ɗauko littafinta da take rubuta duk poetry na Kasasa a ciki. Ta rubuta sabon poem ɗin da aka turo. Idan Ubaid ya zo sallama dole ne ta karanta mishi poem ɗin don ya taɓa zuciyarta sosai. A zuciyarta ta ce, Allah ya zuba wa Kasasa baiwar kalamai. Motoci guda 5 ne suka shigo wani katafaren gida, irin gidajen nan ne da ƙusosin gwamnati da manyan 'yan kasuwa kaɗai ke iya mallakansu a wannan ƙasa. Shi ɗan talaka sai dai ya gani kawai ya buɗe baki ya cika zuciyarsa da buri sannan ya kaɗa kai gaba, amma gidan ya fi ƙarfinsa. Motocin sun tsaya ne a farfajiyar gidan. Motar da ke tsakiya wacce ta fi kowanne kyau, wani bodyguard ya buɗe ya fito daga gaban motar da sauri sannan ya buɗe ƙofar baya. Ƙafafuwansa da ke sanye da designer sneakers ruwan toka suka fara sauka ƙasa kafin sauran jikin ya biyo baya. Dogo ne da tsayinsa zai kai kamu 1.8 a ma'aunin mita. Kusan a ido za ka ƙiyasta tsayinsa da ta shahararren ɗan fim ɗin ƙasar Indiya Bollywood wato Amitabh Bachchan. Baƙi ne sosai irin baƙin da ya fi kama da na Larabawan ƙasar Sudan, sai dai nashi baƙin ya haɗu da hutu da jin daɗi, sai ya zama har wani sheƙi yake yi yana ɗaukar ido. Idanunsa sun fi ko'ina ɗaukar hankali a jikinsa, fari fat da ɗigon baƙi, wanda ya yi kamar an ɗiga baƙin tawada a cikin ruwan madara. Zara-zaran gashin ido da kuma gira da ke cike da baƙin gashi su suka haɗu suka ƙara ƙawata manyan idanunsa. Baƙin saje da ya haɗe da fuskarsa zuwa gemu da gashin baki suka ba wa fuskar kyau da kamala. A zahiri kallon yaro ake masa saboda kyan jikinsa da ke ɓoye shekaru da kuma yadda a koda yaushe yake shiga irin ta matasa.
A ranakun Juma'a da lokutan zuwa wajen taro na musamman kawai yake shiga irin ta Malam Bahaushe, amma fiye da rabin shigarsa shiga ce ta mutanen ƙasar waje. Ba abin mamaki ba ne ka ga SSK sanye da T-shirt da jeans a ofis, tun ma kafin ya shiga siyasa har zuwa yanzu kuwa da suke kan gwamnati. Kasancewar ya samu sa'ar karatu da wuri, ya amshi PhD ɗinsa yana shekaru 27 ne, yayin da ya kai matsayin Professor a shekarunsa 35, kusan shekarun da ake ɗiba masa kenan idan an kalle shi, wanda a zahiri an zaftare masa kusan shekaru 10 kenan cikin shekarunsa. Yanzu ma SSK na sanye ne da riga mai dogon hannu kalar sararin samaniya, irin yadda sama ke kasancewa a ƙarƙashin yammaci kafin dare kamar wajajen ƙarfe 5:30 zuwa 6 ɗin nan, musamman a lokacin sanyi. Wandon jikinsa ta jeans kalar light blue, yana sanye da agogo da kuma zoben azurfa a yatsarsa ta tsakiya da ke hannunsa na dama. Tuni bodyguard ya amshi jakar hannunsa bayan ya sara masa yana ƙame jiki tare da faɗin "Excellency." Mataimakin gwamna kenan, Professor Saifuddin Sa'ad Kacalla, ingarman namiji mai cikar zati da haiba, wanda a yanzu yake riƙe da jihar saboda gwamna baya gari. Kai tsaye cikin gidansa ya wuce, wanda ya gina da halaliyarsa tun ma kafin ya shiga siyasa, don ya ƙi komawa gidan gwamnati. Daga falon farko ba kowa, sai dai yana iya jiyo hirar matarsa a ɗaya falon da wasu matan. Ya haura matakala da zai kai shi sama inda ɗakunan gidan suke. Ɗakin ƙaramin ɗansa ya fara leƙawa. Yaron ɗan kimanin shekaru 6 ne, zaune a kan gado yana buga game a laptop ɗinsa. Sa'ad Saifuddin Sa'ad Kacalla kenan, wanda kowa ke kiransa da Junior. Ya kissing goshin yaron yana tambayarsa ko ya yi homework ɗinsa, yaron ya amsa da eh. Ya shafa kan yaron sannan ya miƙe ya fice daga ɗakin. Bai leƙa sauran ɗakunan yaran nashi ba saboda kwana 3 da suka wuce suka tafi hutu. Babbar 'yarsa Nana Khadija ta tafi gidan ƙanwar matarsa, yayin da Aisha da suke kira da Mahira ta tafi wajen Dadda, wato kakarsa. Wanka SSK ya yi sannan ya sanya farar jallabiya ya fito saboda kiran sallah da yake jiyowa daga masallacin kusa da gidansa. Hajiya Bilkisu na zaune a falonta tare da wasu mata guda uku. Matar kwamishina ce, ɗaya kuma matar wani senator ce, sai ɗayar kuma tsohuwar Commissioner of Health ce, wato Dr. Madam Helen Audu. Yanzu dai ina so komai ya tafi daidai gobe, kar ya zama saboda First Lady ba ta nan sai mu kasa gudanar da taron yadda ya kamata. Hajiya Bilkisu, kar ki ji komai, ai abin da kike yi a wannan jiha ko First Lady albarka, in ji matar Senator. Bilkisu ta yi ƙasaitacciyar murmushi ta ce, in dai akan ci gaban jihar nan ne, dole na yi ƙoƙari wajen ganin komai ya tafi daidai. Madam Helen ta ce, Hajiya Bilki, ni zan wuce. Na gode Mommy, sai mun haɗu goben. Hajiya Bilki ta faɗa da sigar girmamawa saboda Madam Helen ta girme ta sosai. Idan ba ta yi 60 ba, to za ta kusa. Bayan tafiyar Madam Helen da kusan minti 15 sannan sauran matan suka tafi. Sai a lokacin Hajiya Bilkisu ta samu damar sauƙe nauyar ajiyar zuciya. Tana taraddadin yadda gobe zai kasance. Wannan ne karo na farko da za ta gudanar da babban taro ita kaɗai. Taro ne na matan gwamnonin Arewa, wanda tun kafin tafiyar First Lady aka tsara shi. Ita ne ta kawo shawaran kuma First Lady ta amince da shi. Sai dai rashin First Lady a gari ya sa aka yi tunanin ɗaga taron har sai ta dawo. Amma Hajiya Bilkisu ta nuna ba sai an ɗaga ba, za ta wakilci First Lady a wajen taron. Bayan tafiyar matan nan, ta laluɓo wayarta ta ci gaba da bibiyar yadda za a sauke baƙin gobe ba tare da an samu matsala ba. Lokacin da ta samu nutsuwa, ta haura sama ɗakinta, ta wuce ta yi wanka, ta saka kaya sannan ta fara sallah. Ta haɗa sallar la'asar, magariba da isha. Wanga zirga-zirga bai sa ta samu yin sa a kan lokaci ba. Ƙarfe 10:15 ta shiga ɗakin mijinta wanda ke kishingiɗe a kan gado yana danna waya yana murmushi. Zuciyar Bilkisu sai da ya kusa bulluƙowa waje saboda tsallen da ya yi kamar walƙiya. Ta zo ta ɗauke wayar hannunsa tana huci, tana duba abin da ya sa shi irin wannan murmushi haka. Shafinsa ne da yake rubuta poems yake dubawa.
Ba mamaki yana dariya ne saboda yadda mabiya shafin ke alakanta shi da mace. Saƙon wani fan ɗinsa ta gani da yake cewa shi a duniya ba macen da yake so kamar Kasasa. Darling, har yanzu baka ce musu kai namiji ba ne? Sai kuma ta yi saurin gyara maganarta ta ce, gara su ci gaba da yi maka ganin macen kafin yanzu mata su dinga damunka da waya. Mayar masa da wayar ta yi tana murmushi. My darling, ka san ina kishinka da yawa. Bai ce mata komai ba, ya ci gaba da duba saƙonnin masoyan nasa. Ka ci abinci? Ta tambaya lokacin da ta kwanta gefensa. Na leƙa ɗakin Junior, ya riga ya yi bacci. I guess tare kuka ci dinner kenan? Still bai amsa mata ba. Ta sani idan SSK yana harkar rubuce-rubucensa baya taɓa ba da hankali a wani abin daban. Shi yasa ta haƙura da magananta, ta manna masa kiss a kumatu tare da faɗin good night, ta ja bargo ta kwanta. Gobe babban rana ce a gare ta, shi yasa dole daren yau ta samu isasshen bacci. A wajen SSK ba komai ya hana shi kula matar tasa ba, sai ganin cewa ɓata lokaci ne a gare shi ya faɗa mata kuskurenta. Shi ba ma'abocin yawan magana ba ne, hakan ya sa tun farkon aurensu yake ɗaga wa Bilkisu ƙafa. Sai dai maimakon abubuwan su ragu, sai ya zamana ƙaruwa kawai suke yi. Irin rayuwar da ya yi buri idan ya yi aure ba ita ce rayuwar da yake yi yanzu ba. A wasu lokutan yakan yi tunanin idan da Mistura ya aura, abubuwa ba za su zo masa haka ba. Kafin ya faɗa soyayyar Mistura, ta kasance abokiya a gare shi wacce yake iya gaya wa damuwarsa, wacce yake iya neman shawara a gurinta kuma ya samu shawara mai kyau. Duk da sun taso gida ɗaya, babu wannan kusancin tsakaninsa da Bilkisu har yau da suka kusa cika shekaru 17 da aure. Ba zai ce ya gama sanin halin Bilkisu ba. Hakanan ita ma yana da yaƙinin bata san wane ne Saifuddin ba. Suna rayuwa ne tare da shamaki kamar labule a tsakaninsu. Tun kafin ya zama mataimakin gwamna, baya samun kulawar da ya dace a wajen Bilkisu. Sannan daga shiga gwamnati, abubuwa suka sake taɓarɓarewa. A lokacin da yake cikin ƙunci, yake buƙatar natsuwa daga matarsa. A lokutan da kansa ya ɗau zafi daga harkokin gwamnati, yake buƙatar samun mafaka a wajen matarsa. A lokutan ne za ka ga Bilkisu ta shagalta da harkokin siyasa ko kasuwanci. Tun da ta sako maganar taron matan gwamnoni da za a yi, baya tunanin ta sake saka shi a lissafinta. Idan har ta tuntuɓe shi, to tana neman shawara ne bisa jadawalin da ta tsara na abubuwan da za a gabatar ranar. SSK ya juya ya kalli Bilkisu da take gwarti, alamun bacci ya yi nisa kenan. Kafin ka yi aure, duk irin waɗannan ƙananan abubuwa ba ka sanin su sai kun zauna tare na wani lokaci. Akwai lokutan da idan zai kwanta sai ya saka auduga ko airpod a kunnensa saboda yadda gwartin Bilkisu ke hana shi bacci. A hankali har jikinsa ya saba da hakan. Aure sai da haƙuri, abin da ake gaya wa sabbin ma'aurata kenan. A lokacin ba sa gane me ake nufi da haƙuri har sai sun kwana biyu da aure. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.